Siga mazarƙwaila, wadda aka fi saninta da siga rawan doki, ita ce sigar da aka fi sani a Najeriya ta Arewa kafin bayyanar farar siga ta zamani da Turawa suka shigo da ita, wadda a halin yanzu ta kusan mamaye duk wani nau'in abinci da abin sha da yake buƙatar zaƙi a cikinsa. Sai dai duk da tasirin farar siga kan mazarƙwaila a wannan lokaci, har yanzu akwai yankunan da ake sarrafa wannan sigar ta mazarƙwaila mai yawan gaske da yake samarwa dubban jama'a ayyukan yi a kullum. Garin Ancau a yankin ƙaramar hukumar Kubau, jihar Kaduna, babbar cibiya ce ta sarrafa wannan siga mazarƙwaila ko rawan doki. Mun ziyarci ɗaya daga cikin wuraren da ake sarrafa wannan siga a garin na Ancau. Mun tambayi ɗaya daga cikin matasan da ke wannan aiki ko da wane irin rake ake yin siga mazarƙwaila?
Ruwa akwai baka, akwai fara haka. Muna ce mata ƴar ragi.
Ita wannan? Banda kuma fa ita akwai wata da ake yin da raken da ita?
Akwai baka mana. Ita ma za a iya siga da ita. Amma wannan ga ita ne garanti ake da ita.
A nan waje ce kuke da ita a nan?
Wannan ƴar ragi.
Da ita kuke a nan?
Da ita muke.
Banda ita ba ku yi da wata?
Ya an aka kawo kamar baka ta samu matsala kamar muna yi da ita. Bakar rake haka, amma wannan ita ne mafi rinjaye da gaskiya ita ake ita.
Wani dattijo da muka same shi a kasuwar Ancau yana sayar da wannan siga mai suna Malam Ashiru ya faɗa mana yadda sana'ar take a gare shi.
Idan muke tafi da wannan sana'a, muna kawo ta kasuwa ne mu riƙa sayar ma da jama'a masu sare, masu sayan kwali da masu sayan guda guda.
Kamar wannan tana kai nawa guda guda?
Wannan guda guda muna sai da ta 150 50 da 60 60.
Kowace ɗaya.
Kowace ɗaya.
To kuma kai kana ganin riban wannan sana'a ko kuwa kake kallon sana'a?
Alhamdulillah, ana samun alheri insha Allah. Muna zuwa Pambegua, muna zuwa Soba, muna zuwa Tata Saibu, har Zaria muna zuwa.
Da wannan siga?
Insha Allah. To lokacin kuma ta kama muna fita nesa ma, har wajen Katsina muna yi.
Da ita wannan siga?
Insha Allah.
To ka samu
kamar Adamawa muna kai ta Adamawa, duk muna zuwa.
Na ga siga akwai bambance-bambance. Wata za ka ganta baka, wata fara, ko kuma haka, mene dalili?
Dalilin shi ne ya danganta da yanayin gyara ne. Wani yana mata gyara ne mai kyau, wasu kuma gyaran ba sa mata mai kyau inda ya kamata. Kuma da ainihin yanayin rake. Wata aka zo karya ta zaka tarar ta nuna wajen masu aikin za ta yi siga mai kyau. Wata kuma bata nuna ba, shine zaka ta yi sigan ta ɗan yi duhu haka.
Alhaji Musa Bala mai siga shine shugaban ƙungiyar masu yin siga mazarƙwaila a Ancau da Maƙarfi. Ya yi mana tsokaci kan wannan sana'a.
Sana'a ne wanda take mai tarihi na kusan ce iyaye da kakanni tun zamanin Turawa zuwa yanzu, duk da ke da mu ma mun zo mun same ta ne. Amma sana'ar siga abu ne wanda yake dama ta samo asali ne shekara aru aru. Aƙalla sigan da muke fitarwa ko kuma raken da muke nomawa tun daga lokacin yanzu zuwa lokacin damuna, abin baya misaltuwa, saboda yawanci dama ba aunawa ake balantana a ce an yi hekta kaza ko kuma abin nan, kowa yana noma nashi ne. Ita wannan sana'a ita ne kusan sana'ar dukkan mutanen wannan yanki na Ancau, kamar yadda ake noman masara da wake da dawa, to kusan rake ta zarta komai a cikin wannan ainihin sana'a namu na wannan yanki daga nan har Maƙarfi.
Shin wannan siga da ake sarrafa, kukan sarrafa ta ne domin al'umma mazauna wannan yanki ko akan kai ta wurare na nesa?
Alhamdulillah, wannan rake da muke yi muke sarrafa ta zuwa siga mazarƙwaila, idan lokacin ta ya zo, ba nan Ancau ba, ba Kaduna ba, ba Najeriya ba, ƙasashen Afirka gaba ɗaya mukan yi, akwai masu zuwa suna ɗaukan wannan siga su je su sarrafa ta ta wani yanayi ma daban.
Ya kake kallon sarrafa wannan siga a wannan yanki?
To ni dai a matsayina na shugaban wannan ƙungiya namu na 'yan siga mazarƙwaila, a wajena muna da rijista na mutum 4,200.
Da 60.
A nan Ancau?
A nan cikin Ancau kawai mutum 4,260.
Wanda a kullum suna
Wanda kullum suna yin wannan sana'a ne cikin gari da ƙauyuka gaba ɗaya na ƙaramar hukuma, banda yankin Makarfi.
Shugaba Musa Bala Ancau ya bayyana tunaninsa kan makomar wannan sana'a da ake gudanar da ita har yanzu a gargajiyance.
A ce gwamnati ta shigo, to idan gwamnati ta shigo za a ƙara inganta ta kamar yadda aka nuna mana yadda kamar India suke yin nasu, ana yi ana packaging, ana sawa, wato ta zama kamar modernize, ta zama na zamani.
An zamanantar.
Yau a zamanantar da ita. To idan gwamnati ta shiga za mu iya yin wannan, in aka ba mu haɗin kai za mu iya yin wannan, a dinga fita da ita ƙasashen Turawa, saboda ita wannan abu ne wanda yake ba wai sha kawai a sha a ji zaki ba, a'a, tana magunguna a ciki, tana maganin hanta, maganin hawan jini, tana ainihin maganin diabetes.